Bayanan da duk zai iya yiwa za su riƙa tasowa a cikin karatun insha Allah. Hadisin farko, an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: innal ladhina yasna'una hadhihi suwar yu'adhabuna yawmal qiyamah, yuqalu lahum ahayu ma khalaqtum, muttafaqun alayh. An karɓo daga Abdullahi bin Umar, yardan Allah su tabbata a gare su, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lallai waɗanda suke aikata waɗannan hotunan za a yi musu azaba a ranar alkiyama, za a ce da su ku rayar da abin da kuka halitta. Muttafaqun alaihi. Na san cewa za ka iya cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam drawing ake yi, ba ana hoto kamar photographer ba. Sai dai abin da ake dubawa a irin wannan hali shine mecece illa wadda ta haɗa tsakanin abubuwa guda biyu. Me ke sa ake yin hotuna? Manufofi da bukatu suna da yawa, amma a matakin farko musulunci zai ƙi hoto saboda asalin musulunci shine kafirce ma kowane abokin tarayya, a bauta ma Allah shi kaɗai. To a da kafin Allah ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam, akwai wasu mutanen kirki guda huɗu ko fiye da haka: Ya'uq, Yaghuth, Nasar. Gumakan mutane a lokacin waɗannan mutanen kirki ne. Akwai Wad, su waɗannan mutanen kirki ne waɗanda suna bautan Allah, nagartaccen bautan Allah, kuma manyan malamai ne wanda mutane suna ganin kimansu. To kar ka manta cewa wanda ya fi ganin darajar malami shine ɗalibin malami, wanda karatu ba damuwan shi ba ne, malamin ba shi da wani daraja a wajen shi. To su malaman a lokacin kowannensu ya riƙe yana da mabiya. Lokaci bayan lokaci Allah ya riƙa karɓar rayuwarsu ɗaya bayan ɗaya har sun ƙare duka. Bayan sun ƙare duka, sai mabiyansu waɗanda suke ganin girmansu suka ga cewa bai dace a ce ba malaman nan kuma babu hotonsu, a yi asararsu kwata-kwata, za a zo a manta tarihi, sai manta da manyan bayin Allah irin waɗannan. Ya kamata a ce mun hotonsu muna riƙa gani. Sai dai za ka kasance tare da ni wajen sanin cewa idan an ce a da ana hoton mutane, hoton zai kasu kashi biyu ne. Kashi na farko, a zana drawing kawai a jikin takarda ko a jikin wani abu ko a jikin bango ko wani dutse ko waninsa, tunda a lokacin babu photograph. Wanda ya yi daraja sosai kuma ya fi ƙarfin a zana hoton shi kamar haka, sai a yi gunkinsa, sai a gina gunkin da ƙasa ko a sassaƙa da dutse ya zama ƙuru-ƙuru da shi. To su mutanen nan tun da ba sa nan, sai su manyan almajiransu da ‘yan uwansu, danginsu, suka ga cewa ya kamata a ce an yi hotunansu ana gani, sai kowa ya yi hoton nashi suna riƙa gani, amma manufansu kawai shine a riƙa gani a matsayin tarihi ana jin daɗi. Allah ya sa an fahimce ni. Lokaci yana tafiya, lokaci yana tafiya, sai tunani ya sake ƙaruwa cewa da zai fi dacewa a ce hotunan nan mu ɗauka kowanne mu ajiye a wajen da kabarinsa yake. Kaga idan ko mun je mun ziyarci kabarinsa ma, za mu ga ga kabarinsa kuma ga hotonsa. Ko lokaci mai son ya san tarihi ma, in ya zo zai ga ga hoton shi, ga kabarin shi. Allah ya sa ana fahimta ta. Ana ta ganin wannan a matsayin ba abun damuwa ba ne. Lokaci yana tafiya, lokaci yana tafiya, Waɗanda suka san dalilin da ya sa aka yi hotunan nan ɗan daɗe sun mutu. Waɗanda suka taso daga baya ba su san menene hikiman da ya sa sun tashi sun ga kakanninsu sun yi hotunan nan kuma suna girmama hotunan ba. Saboda haka sai shaiɗan ya fara taka rawan shi kuma. Sai ya fara nuna wa su mutanen nan waɗanda suka zo daga baya ba san tarihi ba. Sai shaiɗan ya fara nuna musu cewa waɗannan manyan bayin Allah ne. Kana son ka ji daɗin ibada, ka je wajen kabarin. Kana ganin hoton shi, kana ganin kabarin shi, za ka ji ƙwarin jiki kai ibada, ka bauta ma Allah. Shikenan suna riƙa yi. Ana nan, ana nan, sai ya ƙara wayar da kansu cewa su waɗannan manyan bayin Allah, albarkacinsu, idan ka yi ibada a wajen kabarinsu ma, Allah zai karɓi ibadan. Shikenan sai mutane suka ci gaba da yi. Kaga in kana wurin ma ka yi addu'a ka roki Allah, albarkacinsu Allah zai karɓi addu'a. Lokaci yana tafiya, lokaci yana tafiya, aka ƙara manta ilimi, sai shaiɗan ya koya musu cewa su waɗannan abin da ya sa mutanen da suka yi hotonsu, saboda baka ga an ajiye hoton abin kabari ba, ai su waɗannan idan ba ruwan sama a da su ne sai a zo gaban su a roƙe su sai su sa a yi ruwan sama. Shikenan sai mutane suka shiga. Idan ba ruwan sama sai a zo wajen hoton su ana roƙon hoto, katakon banza katakon wofi, ana roƙon sa yayi ruwan sama. Daga nan shi ne aka fara yi ma Allah abokin tarayya. Allah ya sa an fahimce ni. Yanzu idan na ce maka, me ya fara sanadin a yi ma Allah abokin tarayya? Hoto. Su waye suka fara jagorantar abun? Malamai. Allah ya sa mun fahimci wannan. Duk inda kaga ana wani abun sabon Allah irin wannan, to jagororin abun na farko malamai. Su ne za su fara yi a gurinsu, manufansu mai kyau ne. Su wanda suka yi hotunan can ba manufansu a yi ma Allah abokin tarayya ba. Manufansu ana son a riƙa ganin hoton malamanmu ne muna girmama su. To, daga nan aka ci gaba da yi ma Allah abokin tarayya. Kaga musulunci ko daidai wannan take na tsaya ka san cewa ba zai so hoto ba. Ko ana nan a dalilin wannan sai Allah ya turo annabi Nuhu ya zo ya yi wa mutane wa'azi su daina bautan waɗannan hotuna ne. Babu mai biya ma bayi bukatu sai Allah. Ba a zuwa gaban kowa in an rasa ruwan sama a roƙi ya ruwan sama sai Allah. Babu inda za ka bauta da imani, an ce wanda suka yi imanin ko mutum takwas, huɗu maza huɗu mata, ko mutum 80, 40 maza 40 mata, ko ruwayar da ya fi karanci shida maza shida, uku maza uku mata. Da Allah ya sanar da shi cewa bayan waɗanda suka yi imani babu wanda zai sake yin imani, a nan ya fahimci cewa to ba su da alheri kuma me amfanin su. Daga nan ya fara addu'a, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa la yazidhum du'a'i illa firara. Ya Ubangiji, jama'ata na ta musu wa'azi, amma ba abin da wa'azin ke ƙara musu sai gudun wa'azi. Wa inni kullama da'awtuhum, ni duk lokacin da na zo ina kiransu, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su toshe kunninsu. Wasta gashau thiyabahum, su ɗauki tufafinsu su rufe fuska, ba su ji ba su gani ba. Wa asaru wastakbaru istikbara, su doge akan kafirci, su sa girman kai mai girma yadda ba za su amince su imani ba. Annabi Nuhu ya yi ta yin addu'a, ya roki Allah ya halakar da su. Allah kuma ya karɓi addu'ansa cewa za a halakar da su. Allah ya umarci annabi Nuhu ya ƙera jirgin ruwa, ya sa shi ya shuka bishiya, da bishiyar ta yi girma, ya sa shi ya je ya sassare bishiyoyin. Da ya sare bishiyoyin, an tsara mishi yadda zai yanka da yadda zai yi jirgin ruwa, ya yayyanka ya buga kusa. Allah ya turo mala'ika yana koya mishi ko kuma yana masa ilhama yana yi. Da ya gama, Allah ya turo ruwa daga sama, ya bulbular da ruwa daga ƙasa, ruwan tufana ya cika duniya.
Duk wanda bai yi imani da Allah da annabi Nuhu ba, ba shi a cikin jirgin. Saboda haka duk wanda ba shi a cikin jirgin kuma ya halaka. To ruwan da aka yi na tufana sai ya kwashe gumakan nan waɗanda aka yi ana bauta musu nan, sai ya kai su wajajen Yaman ya zuba su a wajen, wajajen Jidda ya zuba su a wajen. Daga baya, bayan waɗannan, bayan annabi Nuhu da jama'a suka sauka daga jirgi, shikenan kaga anan gaskiyar magana ba shirka a duniya kuma sai bautan Allah shi kaɗai. To ruwan tufana Allah ya ce ma ruwan a lokacin da zai saukar da su annabi Nuhu, ya ce ya ardu bai ma aiki wa ya sama iqla'i wa ghidal ma'u wa qudil amru wa tawt ala judi wa qila qul lil qawmil kafirin. Allah ya ce ma sama, sama ya ce ya fara ce ma ƙasa, ƙasa ki haɗe ruwanki, sama ki ɗauke ruwa. Sai duk suka yi, tunda su bayan Allah ne sun bi umarni. Jirgin ruwan Allah ya saukar da shi akan wani dutse da ake kira Judi. Da aka saukar da jirgin ruwa akan dutsen sai suka gangaro, su annabi Nuhu sun sauka daga cikin jirgin ruwa. A nan kaga su kaɗai ne a duniya. To su da dabbobin da suke ciki su ne suke rayu, su ne suka yi yawa, su ne muka suka yi yawa aka zo kanmu. Allah ya sa an fahimce ni. To bayan sauka daga jirgin ruwa, a nan kaga ya kamata a yi ta bautan Allah shi kaɗai. Saboda haka annabin da ya biyo baya, annabi Hud, ya ci gaba da mu'amalan kira zuwa ga Allah. Mutanensa har sun ƙare da farko hankalinsu bai kai wajen gumaka ba. Abin da su suka iya fahimtar rayuwa kawai shine za a more rayuwa. Idan mutum yana jin marmari ya ji daɗi sai ya kashe ka, sai ya ji daɗi. Wani ya ji marmari ya yi fashi sai ya yi fashi ya ji daɗi. Yadda kaga ana ɗabi'a more rayuwa a lokacin su tun da ba damuwar rayuwa, Allah ya ba su ‘ya'ya, ya ba su dan da ya yi alkawali dama a lokacin annabi Nuhu yana raye, ya faɗi ma mutane cewa idan kun yi imani yursil sama alaikum midrara, Ubangiji zai sa saman nan ta yi sakar muku da ruwa da yawa. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina, Allah zai ƙarfafa ku da yawan dukiya da 'ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, zai ba ku gonaki, zai ba ku tekuna. Wannan alƙawalin da Allah ya yi, tun da yanzu an riga an halakar da kafirai, wanda sun rage a duniya duka musulmi ne, sai Allah ya cika musu alƙawarin. Dama da ya hana ruwan sama, ya hana 'ya'ya, ya hana kokuna, ya hana amfanin gona, saboda an ƙi yin imani. Amma yanzu tunda wanda ba su yi imani ba halakar da su, masu imani kaɗai ne a duniya, sai Allah ya kawo musu alheri, komi akwai a wadace. Tunda daɗi ya yi yawa sai aka lalace. Duk abin da Allah baya so shine mutane ke so a lokacin, saƙon Allah zalla ana ta yi. To, ana nan wannan gumakan, kar ka manta gumaka a lokacin ko manyan itatuwa ne suka yi, ba fale-falen katako ba ne. Za a yi amfani da manyan itatuwa ne katakai a yi gumakan da su. Saboda haka ruwan tufana ba ya sa gumakan sun ƙare ba ne, sai dai ya kwashe su daga inda da mutane suke, ya canza musu wani. Shi kenan ba a san inda suke ba, ba labarin su. To bayan da ruwan tufana ya ƙare, mutane na rayuwa. Ɓangaren wanda suke ta gefen Jidda sun samu gunki. Wannan ɓangaren tunda sun samu gumakan, shikenan wani mutum ana kira Amr ibn Luwi a wata ruwaya. A wata ruwaya an ce Amr ibn Luwi ba shi ne ya kwashe wancan gumakan ba. An ce shi ya je Yaman, ya samu mutanen garin su ne suka ɗauki gunki, sun gyara, sun mayar da shi abun bauta. To shi kuma ya tafi harkan kasuwanci ko laruran shi, ya ga gunki. Mutanen Makka kuma suna ganin darajar shi a harkan ibada, a harkan addini. Saboda haka da ya je sai ya ga gunki. Ya ce wannan fa, aka ce da shi ai waɗannan manyan bayin Allah ne. Ana son biyan buƙata ana kama kafa. Sai abin ya mishi kyau, sai shi ma ya yi ƙoƙari ya yi ta dakon guda ɗaya, ya kawo maka. Ya zo ya sa mutane su riƙa bautan gunki.
Shi yasa manzo alaihi salatu wassalam ya ce ya gan shi a cikin wuta, kayan cikinsa suna zubi a ƙasa, yana zaga, ana koran shi yana zagawa. Wannan bayanin da na yi maka nan asalin samun gumaka a duniya kenan. A da kafin waɗannan ba gunki. Allah ya sa an fahimce ni. Abu na biyu, yin gunki yi ma Allah rashin kunya ne. Allah ta'ala shi ne ya iya ƙirƙiro halittar mutane ba tare da wani ya taɓa yin halittar mutum Allah ya gani ya kwaikwaya ba. Allah shi ne ya halicci dabbobi, kyankyaso da sauran ƙwari, duk abin da kake gani da abin da baka gani, Allah ne ya ƙirƙiro halittunsu. To ai rashin kunya ne ka zo ka kwaikwayo Allah halittar shi, in ka isa ka yi naka ma, ba za ka iya ba. To sai ka zo ka ɗauki kalan na Allah wanda Allah ya yi, sai kai ma ka yi shi a matsayin gunki, kai ma ka halicci naka, wato Allah ya yi nashi, kai ma ka yi naka ko? A nan a ranar alkiyama za a ce ma wanda suka yi gumakan nan, za a ce ku hura musu rai, ku rayar da mun halitta. Za su iya? Ba za su iya ba. To shine sai a yi ta gana musu azaba. Allah ya sa mun fahimci wannan. طيب, hadisin mu na biyu, an Aisha radiyallahu anha qalat: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم من سفر وقد سترت ساوة لي بقرام فيه تماثيل، فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم تلون وجهه وقال: يا عائشة، أشد الناس عذابا عند الله يوم القيامة الذين يضاهئون خلق الله وبخلق الله. قالت: فقطعناه وجعلنا منه وسادة أو وسادتين. متفق عليه. القرام بكسر القاف هو الستر، والسهوة بفتح السين المهملة وهي الصفة تكون بين يدي البيت. وقيل هي الطاق النافذ في الحائط. An karɓo daga Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda ita, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya, alhali haƙiƙa na ta gefen bangonmu ko gefen bangon ɗakina da wani labule wanda akwai hoto a ciki, gunki a ciki. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, sai fuskansa ya canza saboda ɓacin rai. Ya ce, ya ke Aisha, ai cikin mutane wanda suka fi tsananin samun tsananin azaba a gun Allah ranar alkiyama su ne waɗanda suke kwaikwayon halittan Allah. Aisha ta ce, sai muka ɓalle labulan, muka guguntule shi, muka yi filo ko matashi da shi, guda ɗaya ko guda biyu. Mutafakun alaihi. Alƙiramu da kasaran ƙafun shine labule. Asahawa da fatahan sinu mara ɗigo ita ce asafa, ɓangare, ta kunu bayna dayil bait, wanda ke in kana shiga ɗaki shi zaka fara gani, yana ta gaban ɗaki, ba yana nufin a wajen ɗaki ba. Ta sa ne kaman ba da in an yi wa mata aure ana kawo darduma sai a manna a jikin bankon da ke gefen gado. To kamar haka ne ta sa, yadda kana shiga ɗakin idon ka zai fara kaiwa wajen ne. Na'am. Wannan hadisin abin da ya faru a ciki shine al'adan Aisha ita ce uwar gidan manzo sallallahu alaihi wasallam bayan Khadija. Na ce har ma a ce bayan Sauda. Matan da manzo ya aure su kafin Aisha su ne su biyu.
So ne Khadija wanda ta haifi ‘ya'yan shi duka wanda suka rayu. Sai ya auri Sauda, Sauda bata haihu ba har ta bar duniya. A lokacin ya koma Madina, sai ya auri Aisha tun kafin ya koma Madina ya auri Aisha, amma ba a kai ta gidan shi ba sai bayan da ya koma Madina. A nan Aisha ita ce uwar gidan ƙarshe. Allah ya sa an fahimce ni. To al'adanta idan manzo ya yi tafiya, kunninta yana hanya lokacin da take tsammanin dawowa. Idan ta samu labari yana dawowa, to za ta gyara ɗakinta tsaf. Abin da babu wa ɗakin ma, inda kuɗi za a saya a saka, za a gyara tas. Idan ya zo, manzo in ya dawo daga tafiya baya danna kai a gidansa, sai ya shiga masallaci ya zauna. In ya yi sallah raka'a biyu, to duk wanda suke da damuwa kuma za su zo ya saurare su. In ya gama sauraron damuwan mutane, sannan sai ya tashi ya sa kai a gidansa. To ita Aisha, ƙofar ɗakinta kamar masallacin nan da ƙofar nan, ƙofa dare ne. In ya daga ɗakinta, idan ta jira ba in ta san cewa yana masallaci, to dama tana jira, tana jin duk abin da yake yi da mutane. In ya gama zai shigo, sai ta tsaya ta bakin ƙofa. Yana shigowa sai ta rungume shi. To ya dawo daga tafiya, yana shigowa Aisha ta rungume shi cikin jin daɗi da fahimtar juna. Idonsa na ɗagowa sai ya kalli labule da hoto a cikin ɗaki, hoton dawakai masu fuka-fukai. A yi hoton doki mai fifike, an yi su da yawa a jikin labule. Da idonsa ya kai kan wannan, sai ya ja birki a bakin ƙofa. Sai ya ce, Aisha, baki san cewa masu yin hotunan nan a ranar alkiyama su ne za su fi tsananin samun azaba a gun Allah ba? Wannan a wata ruwaya, ruwayoyin hadisan sun zo da yawa. Daga ciki, lokacin da manzo ya ga wannan hoton, sai ya tsaya, ya ƙi ya bi ta su shiga ɗakin, sai ya tsaya. Da ta juya ta kalli fuskar manzon Allah ta ga a ɓace, sai ta ce, laitani atubu ila Allah wa ila rasuli ma azabtu. Ta ce, kai cona, ina tuban ma Allah da manzo, laifin me ne ya Rasulullah? Sai manzo ya ce, ma ba li hadha numurka, wancan labulan me amfanin sa, me yasa kika sa? Ta ce, na saka ne ya Rasulullah saboda na san cewa kana dawowa, shine ina son in ka zo ka gani ka ji daɗi. Sai ya ce mata, baki san cewa a cikin mutane waɗanda za su fi samun tsananin azaba a ranar alkiyama su ne masu yin waɗannan hotunan ba? Allah zai ce ku rayar da abu da ku halitta, kuma ba za su iya ba, za a ta musu azaba. Sai ta ce, ya Rasulullah, me za mu yi da shi? Ya ce a balle. Ta kama ta ɓaɓɓalle. Matarka za ta iya? Aisha ta kama hoton ta ɓaɓɓalle, kuma ta saya da kuɗi ne ba, ta saya ne mai tsada, ta manna, mijinta ya zo ya gani ya ji daɗi. Tun da ya nuna ran shi ya ɓaci, abin da ta tambaye shi, me za a yi? Ya ce a ɓaɓɓalle shi ne. Ta kama ta ɓaɓɓalle. Me kake son a yi da shi? Ya ce a yi matashi da shi. An yi. A wani ruwaya ya ce a yarda shi a ƙasa, mulka share ƙasan ɗaki. A yarda shi a ƙasa, ana share ƙasan ɗaki. Shine na sake cewa matarka za ta iya haka? Wataƙila abin da zai hana ta iyawa rashin ilimin addini ne. Idan ta yi ilimin addini, ta san darajar miji, insha Allah ta'ala za ta yi. Allah ya sa mu dace. Wannan ya nuna cewa kenan yin hotuna a manna a jikin bango ba halas ba ne. Idan wani ya ce maka hotunan da aka yi hani a kansu su ne hotuna masu inuwa, ka ce da shi, to labulen da Aisha annabi ya ganin nan ya ce a yagen nan akwai su da inuwa ne? Idan an ɗauki labule mai hoto tsumma, ko kamar a ce hoton gona ko shugaban ƙasa ko wanda ake yin hoton su ana sawa advertisement ɗin nan, inuwa yana nuna hoton? Baya nuna. To a nan kenan ba magana akan batun hoto mai inuwa ba, magana akan kawai hoton ne ba a so, an fi son a bari kar a yi. In an bari ba a yi ba shine mafi alheri. Allah ya sa an fahimci ni. Wannan Ya sake buɗe maka wani ƙofa ka ce ba dalilin da zai sa a ce wani na kusa da ni wanda ina da dama a kansa zan yarda in zai yi aure a yi hoton ango da amarya, haramun. Ka ɗauki hoton wani wanda kake so, ɗan siyasa, ka je ka manna a ɗakinka, haramun ne, ba fa'ida. Ka ɗauki hoton wani shehu ka je ka manna a ɗakinka, ya fi haɗari ma, saboda kai tsaye zai kai ka ga yi ma Allah abokin tarayya. A wannan halin to duk abin da zai sa a ce an manna hoto a bango, ka ce haramun ne. Allah ya sa mu fahimta. Tayyib, bayanan za su riƙa fitowa muna karatu insha Allah. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل مصور في النار يجعل له بكل صورة صورها نفس فيعذبه في جهنم فيعذبه في جهنم. قال ابن عباس: فإن كنت لا بد فاعلا فاصنع الشجر وما لا روح فيه. متفق عليه. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, yardan Allah tabbata a gare su, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk mai yin hotuna a ranar alkiyama yana wutan jahannama. Ka gane maganar nan? Duk wanda aikinsa shine yin hotuna, ranar alkiyama yana wuta. Haka annabi ya sako magana ba. Za a sanya ma kowace rai, kowace hoton da ya yi a duniyan nan, za a sama hoton rai, sai a yi ta masa azaba da hotunan a ranar alkiyama a cikin jahannama. Ibn Abbas ya ce, in ka kasance babu makawa kana son lalle sai ka yi hoto, to ka yi hoton bishiya, ba laifi ba ne. Ka yi hoton duk abin da ba shi da rai, ba laifi ba ne. Amma su kyankyaso, su ƙura, su ma duka haramun ne. Hoton su tumakai da masu kama da su duka haramun ne. Abin da ya fi haɗari a cikin duka, hoton malamai da shehunai, su ne suka fi haɗari. Saboda ka tuna labarin da na baka na mutanen annabi. Kila da mutanen can ba hoton mutanen aka yi ba, kila da ba a bauta musu ba. Amma tun da hoton mutane aka yi, kuma mutanen malamai, saboda haka a matsayinsu na malamai masu daraja, shi yasa aka bauta musu. Allah sa an fahimce ni. Idan na ce da kai me yasa ake ma Shehu sujada, dole za ka amince da cewa saboda masu masa sujadan suna kallon sa matsayin babban malami, babban shehi ne. Tunda babban shehi ne mai albarka ne, albarkacinsa buƙata za ta biya, shi yasa sai ana bauta masa. Wasu suna yin hotonsa sun more su rataya a wuri. In ka ce ya ce maka soyayya ne, suna son su ne. Me yasa kan mana hoton shi? Amma shi ya ce a masoyin mu ne, ka san Shehu ne, malamu su yi aiki sosai. Kwanan nan ina karanta wani labari, wai shugaban ƙasar Senegal ya ce yanzu ya iya fahimtar cewa Shehu babban mutum ne. Da ba din Shehu ya so shi da wannan shugabancin ba, da bai yi ba. Saboda kuwa Shehu yana da miliyoyin mabiya, idan bai ce a zaɓe shi ba, ba za a zaɓe shi ba. Kuma Shehu ya riga ya mutu ba jama'a. In ba bala'i ba, me za ka kira wannan? Shi Shehu ba shi a duniya ba, ya mutu. Ko ka je kabarin shi ba ka tsaya
Da Shehun Yasi ba zai iya ce.
To ta ya za a ce da shi bai so ka da shugabanci ba, ba za ka yi ba? A wani dalili? Allah ya ce, walillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha. Yanzu kaga shedan yana ƙoƙari ya sa wannan ya je ya ba da daman Allah ga wani bawan Allah. Wannan kuskure ne. Komin darajar da wani bawan Allah zai yi, ba zai yi a ce ya kai matsayin Allah ba. Zai yi ka haifi ɗa kuma ɗan a ce ya kai darajanka ko kaɗan? Kai ne ka haife shi, zai iya haife ka? In ba zai iya haife ka ba, ko ya ƙi ko ya so, ka wuce shi.
Idan duk duniya nan nashi ne, ka fi shi, domin kai ka haife shi. To ta yaya Allah ya halice ka za ka iya kaiwa matsayin Allah har abada? Haihata haihata. Hankali ba zai karɓi wannan ba. Yanzu da yawan su ma, wani in ka tambaye shi da yin makala hoton Shehu, albarkacin Shehu motar nan ba zai yi hatsari ba. Na ba ku labari da wata mota da na gani an rubuta "Shehu ga munan dai". Ya sa hoton Shehu ne, sai ya rubuta a gefen Shehu, ya ce "Shehu ga munan dai". A tunanin ka me yake son Shehu ya maza? Ya ba shi kariya mana ko? To in banda Allah akwai mai ba da kariya? Wannan shine bala'in da aka faɗa a ciki. Yanzu yi ma Allah abokin tarayya a gun mutane da yawa ba wani abun damuwa ba ne. Shehu ne, me ya damuwa? Kuma Shehu ai ya fika ba ka da Shehu ya fika ba ka yana mauludi shi mutane miliyoyi suna taruwa. To sai mene? Masu bautan Hindu ma sun je bautan gunki miliyoyi suna taruwa. To sai mene? Taruwan mutane da yawa ba wani alama alheri ba ne. Ya Allah ma ya ce aksarhum la yaqilun, mafiya yawan mahaukata ne, ba su da kai. Saboda haka na ce mafiya yawan masu zuwa taron mauludin nan, mutum ya tashi daga Lafiya ya kama hanya har zuwa Senegal, ba shi da kai ne. Yana da kai, ba abin da zai kai shi. In dai bautan Allah yana son lada ne, ya ƙara tara kun ya je umara, ya fi mishi alheri. Allah ya sa muna fahimta. Saboda haka abin da mutane ke yi gaskiya ya saba matsarin karatun musulunci. Hotunan mutane a riƙa mannawa bala'i ne, baya haiki alheri. Idan yanzu kana ma mutum rukiya, idan akwai hoto a wajen, shaidanin biyu ko su ka gaya musu, in dai suna rukiya, sai dai ban yi tsammanin suna rukiya inda ya gama da wani, sai dai su sirri. Amma idan misali a ce kana ma wani rukiya akwai hoto a wajen, ko misali a jikin rigansa akwai hoto, ko a jikin bango akwai hoto, ko a gefe akwai hoto, ina tabbatar maka aljanna ba zai gudu ba. Idan ka yi wa ka ba shi wahala, sai ya makale a jikin hoton. In ka yi shiru, sai ya dawo jikin mutum, bai tafi. Amma kana so ya fita yanzu yanzu, ka raba hoton da wuri. Idan hoton a wuyan mara lafiya yake, a cire hoton, a cire rigan daga wuyan, a sa mishi wani riga mara hoto. Insha Allah ta'ala yanzu yanzu Allah zai kuri muku shi dan. Hotuna ba alheri ba ne, ba kuma wani abun gwaninta ba ne. Za ka ji bakin ciki, ka je ka shiga ɗakin wani, wannan hoton ɗan yayansa ne lokacin da ya auri wannan yarinya, wannan hoton babansu ne, wannan hoton mamansu ne, ga shi da shi da uwar gidan shi lokacin da suka yi aure, ga hoton shi lokacin da suna yara, duk an yi ilajimin an mammanna wa bango. Abin da shi bai sani ba, ya tara aljanu ne a ɗakin zim, yana zaton shi kaɗai ne a ɗakin, a shi da aljanu ne suna rayuwa tare, amma shaidan zai hana shi ya sani. Hoton da ke cikin waya, abin da nake fahimta na wujuda babu shi a tabbas. In dai bai wuce cikin waya ba, kuma lalura ne ya sa kaji, insha Allah ta'ala ba zai zama laifi ba. Sai dai mu karhanta mu ce da so samu ne shi ma na cikin wayan karkaje, domin shi ba shi da tabbas. Kamar mu ce hoton da ke jikin kuɗi ba shi da tabbas, yana jikin kuɗin ne. Kuɗi kuma ba abun wasa ba ne, kana kankan da abun ka aljihu yana makale a banki. A nan tunanin cewa shi zai ba da damuwa, idan da a ce su shugabanni za su ji tsoron Allah kar su sa, ko idan da a ce musulmi ne kaɗai, ya kamata a ce kar a sa hoto kwata-kwata abu. Amma yanzu in ka ce ko hoton kuɗi kada ya zama aljihun ka yi kayi ƙarya, tunda dai duk kuɗin ko ina ne a duniya akwai hoto. Allah sa an fahimce ni. A wannan sai ka ce kana rayuwa da su a halin lalura. In zai iya yiwuwa a ce an daina sakawa, kana goyon baya. In ba su daina sakawa ba, to ya za ka yi? Allah ya sa mun fahimta. Abin da ya fi ƙarfinka za ka sallama hukuncin Allah. Allahnka ya fi ka sanin halin da kake ciki. Allah baya son ganganci ne. Allah ka yafe mana ya rahama. Tayyib. Okay. Fa in kun okay, mun yi wannan aiki. Wa anhu qal sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul man sawwara suratan fi dunya Kullifa an yanfakha fiha ruh yawm al-qiyama wa laysa binafikhin, muttafaqun alayh. Har yanzu daga Abdullahi bin Abbas ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda ya zana wani hoto a nan duniya, za a kallafa masa a ranar alkiyama a ce ya busa ma hoton nan rai. Shi kuma ba zai iya ba, ko zai iya? Ba zai iya ba. Sai a ta mishi azaba, a ce sai ka busa mishi rai, busa mishi rai. A hayu ma khalaqtum, rayar da abin da ka halitta, ba zai iya ba. Mala'iku su yi ta kansa. A nan in so samu ne, ba zai dace a ce musulmi yana sana'ar ɗaukan hoto ba. Yana da kyau kar ya riƙa yi. Idan ka tara hotuna barkatai, yanda zai iya sa ka riƙa yin abin da bai dace ba kana bayyanar da su, gaskiya yana da kyau ka daina. Hotuna su zamanto ana amfani da su a halin lalura, amma in babu lalura, barin hotuna ya fi alheri. Wasu malamai sun ce hotuna a halin lalura, kamar a ce ana son tarihi, wannan zai iya zamowa ba damuwa ba. Ko kuma abin da yara za su riƙa wasa da shi, musamman 'ya'ya mata ƙanana, suka ce wannan ba laifi ba ne. Suka ce domin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ta yin irin wannan ba. Saboda haka suka yi hujja da haka cewa ba laifi ne yara da yaran mata waɗanda amfani ko kallon hotuna ko wasa da hotuna a matsayinsu na yara ƙanana, wanda zai sa su ƙara sanin tarbiyyar yadda za su riƙe 'ya'ya, ya zamanto laifi ba, tun da shi ya zamo abun wasan yara ne, ba damuwa ba ne. A nan kamar suna nufin ‘yar bebi ya tsana da yara ke wasa da su, a fahimtar su wannan ba damuwa ba ne. Amma fa a gun yara, ba manya ba. Wasu ma malaman sun ƙayyade, sun ce yaran mata banda maza. Abin da ya zamo a babin kuɗi, na yi maka bayanin cewa ya zamo a babin lalura. Abin da ya zamo a babin su passport, za ka aikin haji, dole sai ka yi hoto. Kana son ka je wani ƙasa, dole sai ka yi hoto. Kana son a ɗauke ka aiki, sai ka yi hoto. Kana son ka buɗe account a banki, sai ka yi hoto. Abubuwa da yawa, siyasa. In dai mutum zai yi saboda neman a zaɓe shi, sai dai yana da kyau duk musulmin duniya a yau ya san cewa muna saukar da kai a matsayin demokrasiya lalura ne, ba a matsayin abin da addini yana so ba ne. Kowane musulmi dole ya kwana da wannan ilimin, ya san cewa tsakanin shi da demokrasi yana yi ne a lalura. Da yadda za a yi a ce ba a yin demokrasi, ana tsarin shugabancin da manzon Allah ya tsara, da shi ne abin da ya fi dacewa. Idan mun amince cewa mun sallama an fi ƙarfinmu, to a wannan halin lalura ne. In ba lalura ba, gaskiya ba ma ƙaunarta. Ko ba komi ma, tsiya da tsiyacewa da bala'in da tana kawowa ya ishe mutane da mu. Yanzu bala'in ya yi ƙarfi wajen masu ta'addancin nan, sojoji ma suna kashe su. Idan ana kashe sojoji, to kai awa kake? Fi sabilillah, suna kashe sojoji da 'yan sanda, ba kawai tsofaffin sojoji ba, har da sababbi. 'Yan ta'adda suna kai hari har cikin bariki, su ci nasara, su kashe mutane, su kuma fita lafiya ƙalau. To bariki akwai igwa, akwai bindigogi, akwai bama-bamai. An je an kashe sojoji a wajen wanda su ne masu sarrafa abubuwan, an fita lafiya. Gidanka ba. Kuma ina son in tabbatar maka da cewa duk shaiɗanan nan, shi democracy shine jagoran kawo shi. Shugaban ƙasa da su jami'an tsaro manya-manya sun san inda za a yi a hana abu, amma suna son a so su. Shi mutumin da yake shugabanci ta hanyar democracy, ba damuwan shi mutanen kirki ne su so shi ba ba. A'a, ya fi so mutanen banza su so shi. Kai mutumin kirki a wajen shi damuwa ne, saboda za ka hana shi abubuwan da babu kyau. Ya fi son mutumin banza, magulmaci, wanda zai iya yaudara, wanda zai iya ce a je a tada hankali. Ya fi son irin suka cutar da mutane. Zai damu ne? Ba abin da ya dame masu mulki da duk abin da suke tunani, su suna tsira.
Sai dai wata maganan da Malam Burata ya faɗi na na karanta, na ji gamsuwa da magana. Ya ce idan har ba ɗauki matakin da ya dace akan masu ta'addancin nan ba, to nan gaba kaɗan za su fara yaƙi da masu shugabanci, 'yan majalisu da ministoci za su fara shiga hannu. Ni kuwa na yi musu 'yan ta'addan addu'a, Allah ya sa su ci nasara. Idan har masu shugabancin ba za su ɗauki mataki a kansu ba, to Allah ya ba su nasara su je kansu. Insha Allah talakawa za su samu hutu, saboda sun san wannan minista sun kama shi kuɗi banza banza, wannan ɗan majalisa kuɗi banza banza, wannan ciyaman ko gwamna sun yi nasara sun kama shi kuɗi banza banza. Kai in an kama ka sai an je an yi ta wahalar neman kuɗi, su kuwa yanzu yanzu ko da waya za su danna a tura mu. Kaga nan ai sai mu taya su addu'a kenan. Ko dai masu mulki su ji tsoron Allah, mu taya su addu'a su ɗauki mataki a kansu, ko mu taya su addu'a su ɗauki mataki a kansu, domin ko talaka huta. Abun akwai rashin imani da yawa a ciki. Ina karanta labarin wani mutum cewa yarinyarsa ‘yan ta'adda sun sace yarinyar. Yarinyar shekarunta 23. Da sun sace ta, babanta sun kira shi sun sanar da shi cewa tana wajensu, amma sai ya biya miliyan 50. Babanta ya ci gaba da faɗi tashi, yana ta faɗi tsakanin rance da taimako. Lokacin da ya gama haɗa miliyan 50, sai ya kira su, ya ce da su yanzu kuɗin da suke buƙata ya samu, amma yana roƙo su haɗa shi da ‘yarshi su yi magana. A nan kana fahimtar zai yi tunaninsa sun riga sun kashe ta, sai sun ba ta waya. Idan har sun sake ni ma zan kashe kaina. Sai sun jawo shi, sai suka harbe ta da bindiga. Da sun kashe ta suka ɗauki hoton gawon sun tura mishi ya gani. Don Allah wannan ba abin tausayi ba? Kana zaton cewa inda masu ta'addancin nan suke gwamnati ba sani ba? Ka san ko kai ne shugaban marasa tsoron Allah, ka san cewa sun san inda suke. To me yasa an bar su? Yanzu idan ka yi laifin da suna neman ka, duk inda ka shiga kana Najeriya nan sun sani. Sai Ojukwu da kowaye sunan shi, shugaban Inyamurai masu Biafra, Nnamdi, ba ya gudu ya bar Najeriya ba? Ba sun san dabarar da sun je sun ɗauko shi sun dawo da shi ba? Kana Najeriya nan ta wani gefe ne in suna son su kama ka ba za su san inda kake kama ka ba. A nan gaskiyar magana, damuwan ba damuwansu ba ne ba kawai. Amma kila da su ‘yan ta'adda za su riƙa cin nasara, suna samun nasara akan ministoci, suna samun nasara akan sanatoci, da insha Allah za a ɗauki matakin da ya dace. Amma a yanda ake a yanzu, gaskiya rashin imani ya yi yawa a harka. Allah ya kwato mu da iyawansa, kuma ya ba mu lafiya da zama lafiya. Na'am. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون. متفق عليه. An karbo daga Ibn Mas'ud, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lallai cikin mutane waɗanda suka fi samun tsananin azaba a ranar alkiyama su ne masu yin hotuna. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: ومن أظلم ممن ذهب يخلق خلقي فليخلقوا ذرة أو حبة أو ليخلقوا شعيرة. متفق عليه. An karɓo daga Abi Huraira, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah ta'ala yana cewa wane ne ya fi zaluntan kansa? Ma'ana babu wanda ya fi zaluntan kansa kamar wanda ya koma yana halitta halittu kamar halitta na. Yanzu anan kaga ai masu yin shaguna suna sa musu kayan mutane, suna yin gumaka suna sa musu kayan mutanen nan, Suna aikata haramun ne, ba halal ba. Duk abin da zai sa a cikin karatunka za a koya maka yadda za a riƙa yin gunki mai tafiya, robot, duk abin da zai sa a ce a koya maka irin wannan shaiɗanin, ka kauce ma, ba kar ka yarda, saboda zai kai kuka. Ka yi ƙoƙari duk abin da Allah da manzo baya so, ba sa so, ka bar abu. Insha Allah ta'ala, duk abin da ka kama, Allah zai sa maka albarka a ciki, matuƙar babu sabon Allah a ciki. Allah ta'ala ya ce, to tun da sun ce za su iya halitta kamar halitta ta, in ba ƙaryan ba, to su halicci tamkar ƙwayan zarra, ko su halicci wani ƙwaya kamar dawa, ko su halicci gwargwadon alkama. To a nan kana da dama ka ce ai akwai abin da suke yi, ana yin shinkafan roba, to su ci mana ba ƙaryan ba. Ko tunda dai sun iya yi, za su iya yin alkama na roba, za su iya yin dawa na roba, to su ci. Idan ba za su iya ba, sai na Allah ne za su ci, ya tabbata ba su iya ba kenan ai. Wa an Abi Talha radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: la tadkhulul malaika baitan fihi kalbun wala suratun, muttafaqun alayhi. An karɓo daga Abi Talha, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, mala'iku ba sa shiga ɗaki ko gidan da akwai kare a ciki, balle hoto. Bukhari da Muslim sun yi ittifaki wajen rawaito wannan hadisi. Allah ka kwato mu da iyawanka, Allah ka gafarta laifukanmu. Allah ya azurta mu da imanin da za mu iya guje mu duk abin da saƙon Allah ne. Allah ya sa mu ‘yan aljanna ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.